ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله، ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله، وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار.
آمين.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan babban masallaci na Gwallaga a cikin jihar Bauchi a daidai wannan lokaci da aka horar da su agajinmu da suka yi rauni. Muna roƙon Allah Ubangiji ni da kai da ke da mu duka. Wai me yake faruwa da mu ‘yan uwa musulmi yanzu? Imaninmu na raguwa. Muna iya ganin ababe da yake nuna mana na rashin imani da rashin tarbiyya. Yanzu ga karatun, ga haddan, ga hadisai, amma imani na raguwa, tarbiyya na raguwa. Me yake faruwa da mu? Kuma kullum Ƙur'ani yana kiran mu mu yi aikin kirki domin imaninmu ya karu. Allah na cewa liyazdadu imanan ma imanihim.
ولله جنود السماوات والأرض ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Barakallahu fik. An dai gane gabar da muke son mu faɗa. ‘Yan uwa, saboda babu lokaci, mahallu shahid, imani na ƙaruwa idan aikin kirki ya yi ƙaru. Imani na raguwa idan lokacin da aka samu mutum yake saba wa Allah. Saban Allah shi zai sa imanin mutum ya yi ƙasa. Yi wa Allah ɗa'a da yin aikin kirki shi zai sa imanin mutum na ƙaruwa. Shi yasa kullun shari'a ta umarce mu mu dinga yin aikin alkhairi wajen yi wa Allah ɗa'a, saboda mu samu ƙarfin imani, domin mu dinga kauce wa shaidan, saboda kar mu faɗa cikin halaka. Zan kawo hadisi guda ɗaya, hadisin Abdullahi bin Amr, wanda galibi Imamu Tabarani da Imamu Hakim suna kawowa. Duk ɗalibin da ya yi karatun Islamiyya ya sani. Annabi na cewa: "Innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb, fas'alu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum." Abinda annabi ke cewa cikin wannan hadisi, lalle imani na tsufa, imani na lalacewa a cikin zuciyan kowanne ɗayanku. Wani lokaci zaka ga imaninka yayi ƙasa, wani lokaci zaka ga imaninka ma kaman babu shi kwata-kwata. Annabi yayi gaskiya. Imani na tsufa kamar yadda zaka tsufar da rigarka, ko zaka tsufar da wandonka, ko zaka tsufar da hulanka. Maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Annabi ya ce: "Fas'alullah an yujaddida al-imana fi qulubikum." Kuke roƙon Allah, Allah ya jaddada imaninku, Allah ya sabantar da imaninku a cikin zukatanku. To ƴan uwa musulmi, in annabi na tabbatar mana cewa imani na tsufa, kana iya sa tufa yanzu, yau da gobe tufan ya tsufa. Kana iya sayan takalmi, yau da gobe takalmin ya tsufa. Kana iya sayan hula ko mota, yau da gobe motan ta tsufa. To manzon Allah ya ce haka imani yake. Manzon Allah ya ce haka imani yake. Fas'alullah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Kuke roƙon Allah, Allah ya jaddada imani cikin zukatanku. Maluma sun nuna mana hanyoyi da za mu bi mu dinga jaddada imaninmu. Kullum ana so ɗan adam imanin shi ya zama sabo fil. Imaninka kullum ana so ka dinga sabantawa. An tambayi manzon Allah, an ce: "Ya Rasulullah, kaifa nujaddidu al-iman?" Manzon Allah ce: "Faqulu la ilaha illallah." Ya manzon Allah, yaya za mu ke sabanta imaninmu? Yaya za mu yi imaninmu ya yi ƙarfi, muke guje wa shaiɗan, muke bin ƙarfin shaiɗan, muke bin ƙarfin zuciyarmu? Manzon Allah ya ce ku dinga cewa la ilaha illallah, kake yawaita la ilaha illallah. Yau Allah ya jarrabe mu, majalisun karatu idan ka je, masu karatun addini a baki muke faɗa, babu da yawa. Za ka je babban masallaci ana karantar da littafi, in za a yi sallah a masallacin sahu 10, waɗanda za su zamna su ji karatu a wajen ba su wuce sahu ɗaya ba. A sahu ɗayan ba su wuce mutum bakwai ko takwas za su cire littafi su zamna ba. Me faru da mu? Ba da baki ake yin addini ba, ba da baki ake yin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Dole sai mun koma karatu domin imaninmu ya ƙarfafa, domin Allah subhanahu wataala mu nuna mushi cewa da gaske muke yin wannan aiki.
Yau abin da muka shahara da shi shine manya-manyan wayoyi. Yara ƙanana maza da mata, za ga mutum zai wuni, zai kwana yana yi, yana mining, ya bar ambaton Allah, ya sa tara daloli na banza da na iska a cikin waya a yanar gizo. Inda za ka tambaye shi yau sau nawa ya istighfari don ya jaddada imanin shi, don ya ƙara imanin shi, aka rama kallahu, da wuya ka samu mutum ɗaya.
La hawla wala quwwata illa billah.
To yan uwa musulmi, in muna son mu mutu da imani, in muna son mu koma ga Allah da imani, lalle mu zo mu bi ka'idodi da manzon Allah ya shimfiɗa mana na muke roƙon Allah, Allah yake sabanta imaninmu. Akramakallah, kana yin mining ko baka yi? Tsakaninka da Allah. Tsakani da Allah. Yan agaji, kuna yi ko ba ku yi? To kaji sun faɗi gaskiya, suna yi.
Ba na yi, malam.
Wannan ba usulubi ne na mutum ya ƙara imaninsa. Duk da crypto ban cewa haramun ne, malamai da yawa sun ba da fatawar ya halatta. Wannan ba fagen halal ne ko haram ba. Mahallu shahid, yaya za mu yi mu ƙara imaninmu shine magana. In ka shahara, in ka dukufa, kullum mining, dare mining, safe mining, yamma mining, asuba mining, bayan asuba mining, imaninka na raguwa. Abin da ake so mutum yake ƙara imaninsa shine sanin sunayen Allah na farko, in ji malamai. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Allah yana da kyawawan sunaye. Malamai suka ce sanin sunayen Allah yakan ƙara wa mutum imani. Annabi na cewa Allah yana da sunaye 101. Duk wanda ya kiyaye wannan sunayen Allah, ya haddace shi, yana roƙon Allah da shi, kamar yadda manzon Allah ya ce fas'alullah an yujaddida al-imana fi qulubikum, ya ɗauki hanyar da zai tsare imaninsa. Manzon Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna. Duk wanda ya kiyaye sunannaki na Allah 101, manzon Allah ya ce ya shiga aljanna. Ashe yaya za mu yi mu kiyaye sunayen Allah 101? Dole sai mun rage waɗansu abubuwa da zuciyarmu ke so. Dole sai mun rage waɗansu ababe da shaiɗan ke zayyana mana, muna ganin cewa ci gaba ne a rayuwa, muna ganin cewa samu ne a rayuwa, kafin ka ƙara imaninka. Mu tuna da sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kar mu ɗauki abin da wasa. Yau zuciyarmu in ka bibiya, galibinmu mun ta'allaka da neman abin duniya. Yana da kyau mutum ya nemi duniya, amma kar mu manta da lahiranmu. Yaya za mu yi mu gina lahiranmu? Na farko shine sanin sunayen Allah. Na biyu, malamai suka ce at-tadabbur bi ayatillah, mutum ya dinga yin tadabburi da ayoyin Alƙur'ani. Allah bai saukar da Alƙur'ani a banza ba. Allah ya saukar da Alƙur'ani ne don mu yi tadabburi da shi, don mu ƙara imaninmu.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba za su yi tadabburi da Alqur'ani ba? Kana karatun Alqur'ani, kana hango ma'anan Alqur'ani, kana tunano aya kaza me yake nufi, yana magana ne akan rahama, aya kaza yana magana ne akan azaba, aya kaza yana magana akan neman abinci, aya kaza yana magana kan lahira, aya kaza yana magana kan ƙarin imani. Shine Allah ya ce afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shin mutane ba za su ke karanta Alqur'ani suna tadabburi ba, ko da akwai wani rufi, murfi cikin zuciyarsu? Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wannan littafi mun saukar maka, littafi ne mai albarka, mai sa albarka. Amma Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, dan su yi tadabburi, suna karanta Alqur'ani, suna hango ma'anan Alqur'ani.
Allah ya ce wal yatadhakkara ulul albab, dan mahankalta su yi tunani su wa'astu da wannan alqur'ani. Allah ya ce afala tadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
‘Yan uwa musulmi, mu koma ga Allah, mu jaddada imaninmu kullu yaumin. Na ɗaya shine sanin sunayen Allah da aiki da sunayen Allah. Na biyu shine tadabburi da ayoyin Alkur'ani. Na uku shine sanin kauniya na Allah da ya halicci sama da ƙasa. Allah bai halicci sama da ƙasa don wasa ba. Allah bai halicci sama da ƙasa don ado ba. Allah ya halicci sama da ƙasa don mu tabbatar wa Allah ilahantakansa, don mu tabbatar wa Allah mulkinsa, don kuma imaninmu ya karu. Idan muka yi haka, lalle ko kullum imaninmu na cikin karuwa, sannan kuma ba za mu gushe ba, mutum zai koma ga Allah yana cike da imani, yana cike da tauhidi, yana cike da sanin Allah. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda na so ma faɗa a farko, yau in kana duba social media, ababen takaici da yawa. Kwanan nan na duba wani ɗan uwa musulmi ne, akan motan abokin shi duk bai wuce miliyan 3 ba, ya je kashe abokin. Ka gani? Me miliyan 3 za ka kashe abokinka? Ina yaƙin imani yake? Manzan Allah ce fas'alullah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Kana zamna cikin dare, shedan zai zayyana maka, je ka ɗauki abun wane kashe shi, ka nemi abokinka wane ka binne shi, ku kai shi waje kaza ku binne shi, ku yi kaza, ku yi kaza. Shedan zai zayyana maka saboda ba ka da garkuwa da za ka yaƙi shedan a cikin zuciyarka. Yau shi ya fi yawa a cikin al'ummanmu ƙasan Hausa. Al'umma sun lalace, al'umma sun zama gashi nan dai ba abin da za ka kwatanta. Akwai wanda na gani uwarsa da ta haife shi ya je ya binne domin neman kuɗi, an kama shi gashi nan. Kar ma ka ce ta mutu, da rai ya je ya binne uwarsa don neman abin duniya.
La hawla wala quwwata.
Ina maganan imani? Kakanninmu ba su yi karatu ba, karatunsu ba na hadda ba ne, amma sun san Allah. Tausayi yana wajen mutanen da imani. Za ka je gaida tsohuwar kamalan, kai mai wa'azi ne, amma ita za ta dinga yi ma wa'azi.
Gaskiya ne.
Me ya kawo mana haka? Ga ƙur'ani a hannunmu, muna wa'azi, amma yaya za mu yi mai aiki da alƙur'anin shine zau mana matsala. Tsohuwa da ba ta ganin gabanta, ka je gaida babarka ko innanka, ita malam za ta dinga yi ma wa'azi.
Gaskiya ne.
Ka yi kaza, ka je ka gaida wance, ka je ka gaida wane, kar ka je hannu banza, ka saka musu, ka yi musu kaza, ka je ka gaida wane. Daidai da tsohuwa ka je ka gaishe ta, dan uwa, ita za ta dinga yi ma wa'azi. Ina buka bar imani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal imana la yakhlaqu, imani na tsufa, imani na lalacewa a cikin zuciyan ɗayanku, kamar yadda riga zai tsufa ko wando zai tsufa. Fas'alullah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ko roki Allah, Allah yake sabanta imani a cikin zukatarku. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah jaddada imaninmu. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya tabbatar da diga-diganmu akan siratal mustaqim. Muna roƙon Allah cikin abin da muke yi, muna roƙon Allah, Allah ya sa muna yin shi domin Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu sauƙi a cikin abin da muke yi. ‘Yan uwa musulmi, dama minti 15 aka bani ko minti 10, lokaci yayi. Abin da na faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Ko baya nan?
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya. Wannan rayuwa da muka shiga na kunci, muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Duk wanda ya zo wannan taro, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Waɗanda suka shirya wannan taro, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya sa cikin mizanin su ayyukan su na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa kenan, shehin malami Sheikh Gambo Kyari, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, nan na sauka ina zagayawa sai na hangi wani dandazon manya-manyan malamanmu a ƙarƙashin waccan rumfa ta can baya, wanda ba mu hango su ba da. Akwai shehin malami Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, yana nan zaune. Dakta, muna maka barka da zuwa. Akwai shehin malami Dr. Faiz Bashir, shi ma yana nan. Dakta, muna yi maka barka da zuwa. Muna tare da shehin malami Sheikh Abubakar Abdulsalami Baban Gwale. Muna tare da Dr. Magaji Falalu Zarewa Almadani. Dukansu muna tattare da su, muna muku barka da zuwa. Muna tattare da ɗaya daga cikin daraktoci na wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Director Project, Injiniya Ashiru Baban Dede, muna tattare da shi. Muna tare da shehin malami Sheikh Suleiman Yusuf. Muna tare da ainihin wato shehin malami Malam Abdulaziz Ibrahim Almisiri Bauchi. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. A yanzu kafin ci gaba da wa'azi, insha Allah ta'ala za mu kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Bauchi, Professor Malam.